Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya ta ɗauki nauyin kawo muku shi, inda shirin ke mai da hankali wajen kawo muku muhimman batutuwa da suka danganci siyasar ƙasarmu Najeriya. Idan lokaci ya bamu dama, mukan tsallaka da ku siyasar ƙasashen ƙetare, inda mukan gayyato muku ƙwararru ko fitattun 'yan siyasa domin yin tsokaci ko fashin baƙi dangane da maudu'in da muka ɗauko. Domin gabatar da shirin yau ma dai kamar kullum, Basira Abdul Gabdo Tongo ke farin cikin kasancewa a tare da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, domin gabatar da shirin yau ma za mu tattauna kan maudu'i mai muhimmanci, inda na gayyato muku wani babban baƙo wanda za mu kasance da shi a cikin shirin kai tsaye. Sai dai fa masu hikimar magana suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masu kallo da sauraron mu za su sanin kai tsaye da wa nake tare.
Sunana Honorable Ahmed Muhammad Shafi'u.
Na'am, Honorable, barka da shigowa shirin Dandalin Siyasa.
Barkanmu dai.
Na'am, da fatan kana lafiya kuma ka kintsa mana fashin baki daidai wa daida.
Alhamdulillah, insha Allah za mu ba da abin da ya kamata.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, da Honorable Ahmad Shafi'u za mu kasance a cikin shirin na wannan rana. Da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautukan akwatin talabijin naku domin jin yadda shirin zai kaya. Idan muka dawo, shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗarmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla masu kallo da sauraronmu, barkanmu da dawowa. Shirin Dandalin Siyasa kuke sauraro. Kamar yadda na faɗi a gabatar da shirin, yau na gayyato muku babban bako wanda za mu tattauna da shi dangane da jam'iyyun siyasa da ƙalubalen da ke tattare a ciki da kuma hanyoyin da za a bi wajen ganin an samu hanya mai ɓullewa, saboda burinmu a kulli yaumin shine a gudu tare a kuma tsira tare. Barka da shigowa karo na biyu.
Barkanmu.
Na'am, zan iya cewa tambaya ta ta farko, kamar yadda ka ji na gabatar a shirin, za mu yi magana akan jam'iyyun siyasa. Honorable Ahmad, idan aka ce jam'iyyar siyasa, me yake zuwa maka? Ya ka fahimci kalmar jam'iyyun siyasa a Najeriya?
Idan aka ce siyasa a Najeriya, ana magana akan 'yanci ne wanda za a ba kowa dama ya buga irin nashi gangan ko kuma gangan gidansu. Wanda yake kina da 'yanci, ina da 'yanci, za ki iya nema, kowa zai iya nema, kuma kowa zai iya samun abin da yake so idan ya dace kuma ya cancanta da dokoki na Najeriya gaba ɗaya.
Dokokin Najeriya. Na'am. To wannan haka yake. A naka mahangar, kana ganin jam'iyyun siyasar Najeriya suna taka muhimmiyar rawar da ta dace da dimokuraɗiyya?
Eh, kowanne kamar yadda na gaya miki, kowa yana iya ƙoƙarin shi ne ya ga yadda zai iya samu mafita. Kaman jam'iyya na wanda yake APC, in kin lura kullum ƙoƙari muke yi mu jawo mutane, mu nemo mutane, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni nan, saboda mu nemi mutane, mu ƙara jan hankalin mutane magoyan baya. So duk wani kuma ɗan takara ko party ko wani jam'iyya da ke ƙasa, duk su ma duk the same abin da suke yi kenan.
Wato da muradai ɗaya suke tafiya.
Duk da muradai ɗaya muke.
Na'am, kamar yadda ka sani, ni ma na sani, sauran al'umma suka sani, irin kowace jam'iyya tana da satin muradan da ta tsara da kuma wasu abubuwan da za ta bi wajen ganin ta tafi da al'umma kafaɗa da kafaɗa. A jam'iyyar APC, wani irin tanade-tanade ne suka yi ma al'umma wajen ganin sun sharɓi roman dimokuraɗiyya?
Ai muna da tsaruka da yawa wanda yake idan na ce bari in fara ƙirga miki a nan, ba za su ƙirgu ba saboda yawan su.
Mana wanda za mu iya ɗauka.
Amma insha Allah zan iya ba da ɗaya ko biyu wanda
ko biyar ma lokaci zai ba mu dama insha Allah.
Wanda ɗaya ko biyu wanda lokaci zai ɗauka, kuma insha Allah za ki gamsu da shi. Akwai tsare-tsare waɗanda an riga an fara ana yi a ƙasa, kuma ana ɗaukan matasa da duk waɗanda ya kamata ana tafiya da su. Misali guda ɗaya shine, idan kika duba wannan tsari da muka fito da shi yanzu na City Boy, za ki samu cewa abu ne da an yi don a ɗauki matasa, matasa ya zama sun shigo cikin siyasa, su fahimci me ake yi, kuma ya zama ana tafiya da su suna
ana ba su dama
dama suna samun abubuwan da ya kamata a ciki.
Na'am. A cikin bayananka dai, kafin mu ɗaura abu na biyu da kace, ka ambaci ƙungiyar nan ta City Boys, wanda ka ce makasudin haɓaka wannan ƙungiya ita ce tafiya da matasa kafaɗa da kafaɗa. Kamar ta wani fuska ne wannan ƙungiya take tafiya da matasa, sannan wani muhimmiyar rawa za ta taka a wurin matasan Najeriya?
Abin da muka yi yanzu, misali za ki ga a kowane state muna da mutum ɗaya wanda yake representing a kowane local government, a kowane state zaki samu a kowane local government akwai mutum ɗaya wanda yake inda kika san yanayin tsarin mulki na Najeriya, yadda muke ƙoƙarin yin shi mu kai shi har ƙofan gidanka.
Daga grassroots kenan, daga tushe kuke
yadda za mu yi mu taso da shi gaba ɗaya. So muna da su kuma muna aiki. In kin kalla tsarin zaki ga kuma yana tafiya, alhamdulillah, ba wani matsala sosai.
Kamar yadda ka faɗi, ka ce kuna so ku ɗauko shi daga tushe, wato grassroots kenan a turance, inda dukkanin ƙananan hukumomi kukan sa wakili guda ɗaya wanda zai wakilci wannan ƙaramar hukuma. Sannan a matakin jiha kuma, ya tsarin tafiyan City Boys ɗin take?
A matakin jiha muna da shugabanni kamar inda na gaya miki, wanda yake suna aiki kuma da mutanen da ya kamata. Muna kuma ƙoƙarin mu ga yadda za a yi mu ƙirƙiro yadda za mu dinga tallafa ma matasa, kamar maganan empowerment, aiki da sauransu.
Samar da aikin yi na dogaro da kai.
Akwai su da yawa na. Akwai abubuwa da yawa wanda yake har aka yanzu maganan da nake miki muna kan tsare-tsare, muna kan shirya yadda za mu yi ne da kuma abubuwan da za mu yi don ganin cewa al'umma sun ƙaru da shi.
Shin ita wannan ƙungiya na City Boys da matasa kaɗai take tafiya ne ko tana haɗawa da dattijai?
Tana haɗa da duk wanda ya shirya ya tafi. Idan aka ce matasa ko abu na al'umma, na kowa da kowa ne. Wanda yake ko ke yanzu zaki iya zuwa ki zo in kina so mu yi.
To ai daga sunan idan ka ji aka ce boys, sai ka aza a ɗan ƙaramin teburin boko da aka zauna, sai ka aza irin da boys ɗin kawai ake tafiya.
No, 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 idan aka ce boys, ni ma da nake
Kuma 'yan birni, kaga irin mu da muka fito karkara sai mu ja gefe.
A shi yasa muka kai, shi yasa muka tura representative har ƙauye, wanda muna ƙoƙarin da muke yi shine kowane misali jiha za mu san meye matsalanta. A kowane kuma ƙaramar hukuma za mu san meye matsalanta, me ya kamata a yi, meye abubuwan da ya kamata mu ɗan ɗora akan wayan da gwamnatin ke yi, wanda in mun yi zai ƙara tallafa ma gwamnatin ita kanta, saboda gwamnati da al'umma abu ne da za ta yi iya ƙoƙarinta ne, amma ba za ta iya ba da 100% ba.
Wannan haka
So in muka tallafa ma gwamnatin, abu ne da muna yi don mu ƙara ma gwamnatin ƙarfin gwiwa don su
su samu abin da ake koko a cimma abin da aka yi buri. Na'am, idan muka dawo kan uwar jam'iyya na APC, a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, duba da cewa kamar yadda dai muka faɗi a baya kuna da tsare-tsare, shin wani tsare-tsare ne kuka fi mai da hankali wanda ya bambanta gwamnatin ku da sauran jam'iyyun siyasa?
Eh, yanzu in kina maganan siyasa, kamar yadda na gaya miki da farko, kina maganan al'umma ne.
Tsare-tsare na farko da muke yi shine muna buƙatan haɗin kai na jama'a, wanda ke ma kin sani cewa muna yi kullum dare da rana. Za ki ga muna shiga jama'a ne mu nemo mutane, wanda wasu kuma maimakon su nemo mutanen ko kuma su je su nemo mutanen, za ki samu suna zaune ne su suna jiran mutane su zo su same su. Mu a tsaye muke. Shi yasa kika ga jam'iyyar namu kullum gaba take yi, ƙaruwa take yi, kuma ƙara haɓaka
Haɓaka take. Na'am, to wannan kenan. Har ila yau dai dangane da jam'iyyar taku, duba da cewa idan muka yi la'akari da matakin da ƙasar mu take ciki yanzu, akwai cece-kuce da yawa daga gurin masana, daga gurin al'ummar ƙasa. Wasu kan ce gwamnatin ta gaza duba da cewa ƙasar na fuskantar matsalar tsaro. A naka mahangar, ya kake ganin wannan lamari?
Eh, abinda zan gaya miki na farko kafin in fara magana akan maganan tsaro shine babu wata ƙasa da take da tsaro 100%, 100% a yanzu a duniya gaba ɗaya, babu.
Babu ita.
A Najeriya, I can defend it, kuma insha Allahu shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana iya ƙoƙarin shi. Duk wani abin da kika sani yana buƙata na tsaro, yana iya ƙoƙarin shi ya yi. A nan kina zaune ya je ƙasashen waje da yawa, ya je Turkey, ya je France, duk akan da maganan tsaro ne da yake ƙoƙarin ya ga an samu an biya wannan buƙatan. Akwai abu ɗaya ko biyu da ni na fahimta da maganan tsaro. Maganan tsaro a Najeriya collective responsibilities ne wanda ya kamata a ce hakkin kowa da kowa ne. Shugaban ƙasa kaɗai ba zai iya tsayawa ya tsaya ba. Amma abin da ake buƙata shine duk wani jami'in tsaro da aka baka gidan nan aka ce ka kula da shi ko kuma ka tsare shi a matsayinka na jami'in tsaro. That means in an yi posting ɗinka yanzu Kaduna, ka amince, ka yarda cewa za ka iya ne ya sa ka zo. So idan ka zo, abin da ake nufi, ake buƙata, in yau Kaduna na zaune lafiya, kullum bukatan ka za ka tsaya a tsaye a matsayin Kaduna ma ba ta zaune lafiya ne a matsayinka na jami'in tsaro. Ba a'a idan yau lafiya kalau in koma in kwanta ba, sai damuwa ya zo in tashi in je. Ba haka jami'in tsaro ya kamata ya yi aiki ba.
Na'am, yayi kamata.
Zan baki misali, kaman a Kaduna recently akwai 3 months back ko 4 months back, akwai wani officer da aka kashe a ƙarƙashin gadan Kawo. Misali nake baki kuma from my own experience. Kaman 4 months back akwai wani officer da aka kashe, ba wasu ba ne suka kashe shi. Yara ne da kwacen waya suke so su yi, sun yi ƙoƙarin karfan wayan shi kuma bai abin nan ba. Ranan da aka kashe shi, kin ga da army da air force da police sun zagaye gadan Kawon nan gaba ɗaya. Me suke yi shine, ok, to an sa curfew ƙarfe 2 ko kuma ƙarfe 8 na dare, ba a so a ga kowa a wajen. Ba ni a gani na ba shine abin da zai fidda filma matsaya ba. Wannan suna ƙoƙarin solving temporary problem ne.
Na'am, na wucin gadi kenan.
Na wucin gadi na wannan lokacin, wanda kuma bayan wata 2 ko 3 da na gaya miki, yanzu maganar da nake miki, recently an kashe wani a the same kasan gadan Kawo a Kaduna. Abinda ni nake expecting Inspector General of Police na sorry, Commissioner of Police na Kaduna ya yi, na farko shine zamani ya wuce na ka ɗauka bindiga ka ba jami'in tsaro a tsaya a ya fito titi yana ba da tsoro. Kana ƙara tayar ma al'umma hankali ne. Abinda kake buƙata shine we should work with more intelligent. Idan jami'an tsaro zaka saka, zaka iya sa jami'an tsaro guda 50 a wannan gadan Kawon da kayan gida irin na mutanen da ke wajen.
Wato jami'an sirri kenan.
Jami'an sirri irin na mutanen da ke wannan wajen. While kana tsaye yanzu, idan kika ce mun tsare gadan Kawo, na ɗauko police guda 10 misali, zan ajiye su a ƙasan gadan Kawon da mufti, sai in ba su waya in ce je ku tsaya ku danna da daddare. To amma abin da ke faruwa, Dabaran yin haka shine gara kai ka nemi wanda kake nema, in baka neme shi ba shi zai neme ka.
Dabaran yin haka?
Idan yau aka waye gari cewa kai ka ba da wayan, aka je aka tsaya ana dannawa, wani kuma yana gefe, yana daga nesa ba a ganin shi, maybe yana tsaye da bindigan a tsabe, yana jira ya ga motsin sai ya harbe wanda ya kamata ya yi, wanda yake ƙoƙarin yin wannan ta'addancin a wannan wajen. Idan kika kashe mutum ɗaya, aka ce gashi yau an kashe masu ƙarfin waya ɗaya a Kaduna, wallahi tallahi kowa yana son rayuwan shi, ba za ki ƙara ganin mutum ɗaya a wajen ba.
Rage barna da Insha Allah.
Amma sun ma soja sun ji kwana 2, police sun zo, an watse, bayan sati 2 babu wani ƙwaƙwarin mataki da aka ɗauka, sun ƙara dawowa sun kashe wani at the same spot a wannan wajen.
Babu wani ƙwaƙƙwaran mataki.
Amma in kana zube da mutane a wannan wajen a ƙarƙashin gadan ne, wayanda suke tafiya su saje da irin mutanen da suke wannan wajen, za ka iya identifying masu yin wannan abin cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Yanzu ni ina tsaye da kayan gida a wajen, maybe pistol ne a jikina, in na hangi wanda na ga alaman cewa wannan suspect ne, misali, ban yadda da shi ba, ni ba zan je da kayan gidan ba ko ina da bindiga, zan kira Hilux ne, ina ba su information, ina kuma directing nasu, ga wani kaza da ya wuce bayan shi, kamar na ga ya ɗan taso, kamar kila wuka ne a ɓoye a wajen, yana neman wanda zai ƙwace waya.
Yadda da shi ba,
Bi shi, gashi yayi waje kaza, ku dinga tafiya, ku dinga tafiya, kuna tafiya, gashi ya tsaya waje kaza, ku ɗauke shi. Kawai za su zo su ɗauke shi ne su juya su tafi, ba ma san me yasa suka ɗauke shi ba. Za su je su gudanar da binciken su turushi, za su samu information da za su zo su yi, while ni kuma ina nan a tsaye a wajen ina ƙara zagayawa da kayan gida ɗin. Amma in ka ɗauko bindiga ka ba mutum, duk shi ma mai laifin ya zo ya ga mai bindiga wajen ba zai zo ya ba.
Ba zai zo ba.
Zai jira ka tafi ne, saboda babu yanda za ka sa police a wannan wajen har abada.
Haka ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda mutanen da muke, saboda in ka sa a wajen har abada, gobe kafin ka gama wajen za su bar wajen su koma wani waje.
Wannan haka yake.
So shine matsalan da muke da shi na magana fuskanta na maganan tsaro. Da fatan kuma insha Allah Allah zai kawo mana sauƙin shi.
To Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya. Allah ya sa kiran da kai ya isa kunnuwan waɗanda ya dace kuma su yi abin da ya kamata. Har ila yau dai dangane da matsalan tsaro, saboda idan muka yi la'akari da matsalar tsaron Najeriya, duka za mu ga da matasan mu ake amfani wajen duka cimma abin da ake buƙatan ci na muradan al'umma.
Insha Allah.
Inda wasu da dama ke ganin cewa kamar akwai wasu ɓata garin 'yan siyasa da ke amfani da matasa wajen aikata harkan ta'addanci da wasu dai matsalolin abubuwan da ba su dace ba. A matsayinka na matashi kuma ɗan siyasa mai hangen nesa, wani kira za ka yi ma 'yan uwanka matasa wajen ganin sun zama jakadu na gari?
Eh, yanzu idan kika ce matasa, matashi, duk ƙasan da kika je zaki samu shine matsala a ƙasa. Amma ya ake yi a yi solving matsalan matashi?
Ko me yasa? Amma me yasa matashi ya zama shine matsalan ƙasarsa?
Saboda a stage da yake na rayuwa, yana ganin ya dace in yi kaza, ya kamata ina da kaza, ya kamata a ce ina zuwa waje kaza nima, ya kamata ina hawa mota kaza nima.
Yana bururruka masu girma.
da wannan ya kamata a yi bururruka Masu girma da yawa. Na taɓa parking zan saya abu a gaban shago. Wani ina ga me yake sayarwa ne, kamar almajiri ne ma. Sai ya tsaya gabana, da ya kalli mota na sai ya ce min, "Yallaɓai, ni ma ina so in yi kuɗi, ya za a yi in yi kuɗi?"
Kon Allah, tambayin ka yi a wajen.
Haka kin ga yaro ne, wallahi abin da ya tambaye ni kenan. So kin ga yaro na kira shi, ba babba ba. Abin da yake buƙata wannan yaron shine ba kai shi makaranta kaɗai ba, ba wai a'a nan akwai traffic zo ka gina gada kaɗai ba. On a norms ya kamata a ce at least duk gwamnan da zai hau mulki a Najeriya, minimum shine yanzu ya duba a local government ɗina na wannan waje kaza muna da, misali yanzu bari miki misali da ni ƙauye na Kyana, Nasarawa State da na fito.
Da naka,
Misali muna da gishiri. Gishirin nan was discovered 90s, shekaru da shekaru, amma ina gaya miki har yau, har yanzu nan babu wani means da aka yi creating modern industry da ya kamata a ce gwamnati ta yi don ta ƙarfafa tattalin arzikin local government din, balle ta yi.
Sosai da daɗewa. wanda zai ƙarfafa tattalin arzikin jihar.
Idan ka gina gida, ka gana gida gada, abu mai kyau ne, yana da kyau kuma ka yi, amma abin da ake buƙata shine idan ka gina industries da zai ɗauki mutum 500 aiki, Wannan industry ɗin ki bashi shekara ɗaya, biyu, ina gaya miki cewa zai gina gida gada 10. Amma akwai wuraren da ba a state ɗina nake yi ba, ba kuma da gwamna na nake yi ba. Gwamna na in kin je yana da abubuwa da yake yi, yana iya ƙoƙarin shi. Ina miki maganan general problem ne na Najeriya gaba ɗaya. Idan kika je akwai state ɗin da a inda aka sa 20 billion ake gina gada, ba a ma buƙatan gada urgently hakan nan a wajen.
a wannan
Zan kira miki da yawa. Amma na kira yanzu zai zama kamar na pointing fingers ne, wanda kuma muna ƙoƙarin mu yi solving matsaloli ne na ƙasa gaba ɗaya.
matsaloli
Idan kika ga Lagos yanzu, za ki ga matsalan tsaro a Lagos kullum yana sauka ne, yana raguwa. Me yasa?
Ana akwai ayyukan yi da
Saboda duk yaron da zai taso ba zai rasa abin da zai je ya yi ya dawo gida ba. Yawan kika duba za ki ga a arewa ne kadai za ki ga issue na almajirai. Almajirai sun yawa a arewa ba saboda komai ba ne, saboda from grassroots ba ma taso da yaranmu muna sa musu culture na nima.
Wato tun fil azal ake kashe
Tun daga nan yaro za tun daga yaro za ka sa mishi culture na a'a, juya ₦1 zai zama ₦10. Ya za ka yi ₦1 ya zama 10? Maybe za ki kalle ni ki ce, "A to kai me ka yi?" A Kaduna na da industry wanda at least na yi employing at least not less than 100 people yanzu. Amma ina tabbatar miki cewa za ki ga mostly in kana aiki da mutanenmu akwai so much challenge, saboda ba laifinsu ba ne kuma, saboda daga yaro ba taso da culture na nima ba ne. In kika je kudu, za ki ga yaro ɗan shekara 7 in ya je makaranta, daga makaranta ma bai zuwa gida, shago yake zuwa ya zauna. So in kika ɗauke shi aiki, ya riga ya san me ake yi, ya riga ya san me ake yi. Na je China, na samu wani friend ɗina yana da factory worth billions of naira, amma yar shi, ‘ya'ya biyu yake da shi, yar shi tana aiki a wani waje, ba ta aiki a factory shi. Sai na zaunar da shi nake tambayin, na ce, "A me yasa yarka kuma kai ga ka da irin wannan, me yasa?" Sai ce min idan bata je ta koya ba, ta san ethics na harka na zaman kasuwanci da wasu abubuwa, idan ka kawo ta nan za ta ɗauka kawai ai ubanta ne mai shi, duk abin da kake buƙata kawai yadda take so, so ba za ta koyi ba, za ta yi passing process na wa'annan tashi din ba a rayuwa.
Mu dawo kan batunmu na kira ga matasa, wani kira za ka yi musu ko shawara?
Kira na ga matasa na farko, aside being a politician, I'm an entrepreneur. I do a lot of things. Matasa, kira na da ku shine kullum tunaninka ya zama me za ka canja wannan, ya za ka yi ka canja wannan, ya za ka yi ka ji. Ina da wani challenge da nake da shi guda ɗaya. Yau idan na so abu a China, buri na kullum shine in buɗe shi ɗaya bayan ɗaya in ga meye da meye a ciki, me aka haɗa aka yi. In kika yi relying ma education namu, system namu, to start with, a primary school na yi introduction to computer, just example nake so in baki. A secondary school na yi introduction to the same computer. Na yi BSc, there was akwai course, the same introduction computer.
introduction to Kuma same abubuwa, dan faɗaɗa suka
Babu wani faɗaɗawa. Wannan maganan da ni nake Yawa, turancin kawai ake canza, amma ba wani different.
Ana canza turanci.
Yanzu kin zo kina ba da tarihin wanda ya yi kwamfuta maimakon abubuwan da ya haɗa ya yi kwamfuta. Ban san ko kin fahimci me nake nufi ba.
Na fahimce ka.
Abin da muke buƙata shine me da me ake haɗawa a nan, ya ake haɗawa a yi abu kaza ka yi maimakon
An bar mu da theory kawai.
So kin ga matsalan yana nan everywhere, starting from education, kin gane, da sauransu, da abubuwa da ya kamata a ce an yi. Yanzu kina expecting shugaban kasa ne ya je ya ɗauka curriculum namu ya fara gyara mana?
Ba hurumin shi ba ne.
Wanda suke zaune a class din ne ya kamata su zauna su rubuta su turo. In kika turo ma mai girma shugaban kasa yau, gobe, jibi za a yi approving, saboda yana son gyara. Kullum damuwan shi shine ya ga yadda za a yi a gyara abubuwa su gyaru su ci gaba. Amma akwai da yawa wayanda maybe za ki ga aikin su ne ya kamata su yi, kuma kila ba su yi ba.
Ba kila ba ne, ba sa yi yadda ya kamata.
Eh, ni dai na ce kila ne ba su yi.
Lallai ka. To wannan kenan. Idan muka dawo har ila yau dangane da jam'iyyarka, a matsayinka na ɗan jihar Nasarawa, Duba da cewa na ga a misalanka kana ba da misali da gwamnanka, gwamnatinka, me za ka iya cewa dangane da yadda siyasar Nasarawa ke tafiya, sannan kuma a naka mahangar wasu matakai kuma kowa kake gani zai cire ma 'yan jihar kitse a wuta?
Kin kai ni da bana son zuwa, amma abin da kawai zan gaya miki a kai shine saboda lokacin wannan bai yi ba. Amma abin da zan gaya miki shine mai girma gwamnan jihar Nasarawa, ina ga is one among the best gwamnonin da muka taɓa samu a Nasarawa, na ɗaya kenan. Na biyu shine wanda zai gaje shi, Allah ne kaɗai ya san shi. Tunda har yau shi ma bai fito ya ce mana ga ɗan takara na ko kuma ga wanda nake so ba. Wanda kuma mu masu biyayya ne, insha Allah yau in ya ce mana ga wanda nake bi ko kuma ga wanda ni nake so a gwamnan Nasarawa, even duk da ina da preferred candidate ɗina, insha Allah za mu yi iya ƙoƙarin mu kuma mu bi shi, in dai mutum ne da mun sani cewa yana da quality na leadership, zai iya sa Nasarawa ta ci gaba insha Allah.
abin da ya kamata To wannan kenan. Idan muka dawo har ila yau dangane da matasanmu a siyasa, har ila yau dai zan dawo ta ɓangaren su, duba da cewa akwai matasa da dama waɗanda suke burin tsayawa takara a makamai mabambanta, duba da cewa muna tattaunawa kan jam'iyyun siyasa, wanda za mu iya cewa siyasar Najeriya ta zama na kuɗi. Sai kana da shi, idan baka da shi, ko da a ce kana da capacity da duk wasu qualities da ya kamata ka cancanta a zaɓe ka, ba za a zaɓe ka ba. Wani kira za ka yi wa al'ummar Najeriya wajen ganin a ci gaba da bin cancanta, saboda rashin cancantar nan, kamar da ka faɗi, ka ce mai bi wasu daga cikinsu ba sa yi, ni na ce ba sa ma yi da yawa daga cikinsu, saboda akan tura wakilan da ba su cancanta ba, wanda ba su iya kaiwa, ba su iya wakiltan al'ummarsu su kai ƙudurorinsu inda ya kamata. Wani kira za ka yi wajen ganin al'umma sun sauya, sun koma inda ya kamata, hannun da ya kamata, wajen ganin ƙasa ta ci gaba?
Yanzu idan kika duba tsari na zaɓe baya kafin mai girma shugaban ƙasa ya yi gyara, za ki samu cewa muna amfani da delegate ne da. Amma yanzu saboda mai girma shugaban ƙasa yana buƙatan ya zama cewa mutane ne ke ɗauko wanda suke so, ba wai delegate ne tsirarun mutane biyu ko 10 ba za su zauna su zo su zaɓa. Shi yasa yanzu muke aka yi amending, za mu yi direct primaries wanda yake ko kuma consensus, wanda zai tsaya ko a ƙauye kake ko a birni kake ko a ina kake, zaka zo ka tsaya a layi ne a yi zaɓe. Gashi ƙato bayan ƙato, kana buƙatan wannan. That means yau idan gobe aka zaɓa shugaba wanda yake ba adali ba, the same mutanen ne ya kamata su yi kuka da kansu, ba da shugabannin ba. Saboda yanzu kana da dama, kana da duk wani abin da ya kamata ka yi na ka zaɓi wanda kake so, ba kuma maganan an sa maka shi ne dole ko kuma na dole ba.
So har ila yau dai za mu ci gaba da tattaunawa dangane da jam'iyyun siyasar Najeriya. Idan muka dawo in a general terms, irin jam'iyyun siyasar Najeriya na fama da ƙalubale da dama wanda ya kama da rikicin cikin gida na shugabanci da wasu abubuwa. A naka mahangar na cikakken ɗan ƙasa, ɗan siyasa, kana ɗan kasuwa, me kake tunani yake kawo waɗannan rikice-rikice a cikin jam'iyyun siyasar Najeriya?
Eh, rikici a siyasa, siyasa abu ne na ra'ayi. Ɗa da uwa za ki ga sun samu bambancin ra'ayi. Kuma yau in kika koma Amurka, za ki ga akwai Democrat, akwai Republican. Wanda yake za ki ga tsakani Republican da Democrat suna ba sa son, akwai rashin jituwa tsakaninsu, wanda yake a cikin party ɗaya, misali APC yanzu, za ki samu an samu bambancin ra'ayi. Wani lokaci ra'ayin ba yana zama cewa ke ba daidai ba ne ko kuma ni ba daidai ba ne, amma we have different notions, kin gane, of how we feel something should be done. Misali yanzu mutumin da zai je Banex, idan kika fita, in ƙofa biyu ne, in akwai ƙofa a nan, in na fita ta nan zai kai ni Banex, idan ke kika fita ta nan zai kai ki Banex.
Sai dai dole ɗaya zai fi ɗaya nisa, ƙila ɗaya akwai cunkoso da sauransu.
Shine bambancin ra'ayin da ake samu, wanda yake wani kila bai ma gama aunawa ba, Ya yi magana a kai, shi kuma wancan ya riga ya auna, ya san cewa nan ya fi mun kusa, can ya fi mun nisa. Amma duk wani mutane, jama'a da kika gani, ko a family ne, zaki samu ana samun bambancin ra'ayi, ana samun matsaloli, amma kuma lokaci zai zo da zaki ga kowa ya yi aligning, ya zai ya ɗauki Daidaituwa da na abin da ya kamata.
Ɗauki saiti.
So mu a APC ma ba mu da wani matsala, insha Allah, ina tabbatar miki.
Wannan Cewan Honorable Ahmad ya ce a APC ba su da matsala.
Ina tabbatar miki.
Amma masu kallo za su yi alƙalanci, sun san dukkanin jam'iyyun Najeriya akwai 'yan rikicin cikin gida wanda dai ba za a rasa ba, ɗaya zuwa biyu.
Namu da sauƙi.
Ina ku da sauƙi, yawa yanzu kai magana.
Namu da sauƙi.
So na yadda da haka. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin na Dandalin Siyasa ke kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
To, faɗa ma wani labari, tunda daidai ka matsa sai an na ci gaba da maganganun nan. Ko 'yan jaridu dama bakin ku ƙaiƙayi yake. Nasiru da ganga suka bar shi ya tafi.
Domin ji da kuma kallon muhimman batutuwan da suka shafi ƙasarmu Najeriya da wasu ƙasashen ƙetare, kasance da shirin Najeriya da ɗumi-ɗuminta da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, inda muke tattaunawa da masana a fannoni daban-daban domin zaƙulo muku gaskiyar abubuwan da suke faruwa a ƙasa Najeriya da kuma wasu ƙasashen ƙetare.
Bayan kintace mai ƙarfi da lissafi mai nisa wajen ya za su yi da tactic ɗin da suke da shi, kai daga gani ka san ba wa'innan mutanen jahilai da suke cikin jeji su suke tafiyar da harkar Boko Haram ba.
Na farko sun so su ƙwace gwamnatin ma kacokam ɗinta, ba abin da ba su yi ba. Kuma yau ina son mutane su sani akwai alƙalai guda uku a cikin panel na Supreme Court, su ne suka tsaya tsayin daka suka ce su ba za su yadda a cire Abba ba a Kano.
Shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi zai riƙa zuwa muku ne da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 na dare.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna sauraron shirin Dandalin Siyasa daga nan kafar talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da babban baƙonmu Honorable Ahmad Shafi'u dangane da abubuwan da suka danganci siyasar Najeriya. Yanzu kuma mun dawo, shirin zai ɗaura. Barka da dawowa, Honorable.
Barka.
Na'am, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna da dama, yanzu kuma za mu dubi wani ɓangare kenan na tattalin arzikin Najeriya, duba da cewa a wani bagiran, ko in ce a wani hannu, wasu suna ganin gazawar gwamnati, amma a naka mahangar ya kake ganin tattalin arzikin Najeriya ƙarƙashin mulkin jam'iyyar ku ta APC?
Tattalin arzikin Najeriya, idan za mu yi ma kanmu adalci, godiya ya kamata mu ma mai girma shugaban ƙasa.
Ko me yasa?
Dalili shine idan kika duba yanzu, misali matsala da muke ciki, wanda ke ma na sani yana affecting ɗinki a nan wajen, za ki samu ɗaya daga ciki akwai issue na wutan lantarki, wanda yake recently mai girma Bola Ahmed Tinubu ya yi releasing 3 point something trillion naira, wanda yake insha Allah za a yi ejecting nashi cikin wutan lantarki, wanda hakan zai sa insha Allah ba da jimawa ba mu samu wuta mai inganci, wanda kuma zai ƙara boosting, bunƙasa tattalin arzikin Najeriya.
Na'am. To idan muka leƙa ɓangaren ilimi fa, duba da cewa a wasu ɓangarori, musamman a karkaru, ana ƙorafin cewa ɓangaren ilimi a Najeriya kamar na durƙushewa, inda kamar ƙididdiga da aka yi kwanakin baya akwai yau an samu yawan yara da ba su zuwa makaranta. A ɓangaren ilimi ƙarƙashin gwamnatin ku kuma me za ka iya cewa?
Eh, shi ma muna ƙoƙari, saboda ilimi ba abu ne da za a bashi ko a sa mishi ido ba. Idan kika duba recently akwai program da gwamnatinmu ta fito da shi, out of school children.
Wanda yaran da ba su zuwa makaranta.
Na san kila kin ji shi. So wanda insha Allahu anytime, any moment from now zai taso, Duk yaran da ake kallo suna street, ba karatu, ba wani tallafi, ba wani abu, insha Allah duk muna fitar da tsare-tsare wanda za mu jawo su, mu dawo da su, duk kowa ya zama yana samun ilimi mai inganci.
Na'am, wannan kenan. Idan muka dawo baya dangane da a magananka na farko da muka yi maganan matasa na shigansu harkan ta'addanci da sauransu, ka yi maganan cewa ya kamata a inganta matashi da sana'ar dogaro da kai. To ya kake ganin tafiyan wannan gwamnati wajen inganta matasa wajen koyar da su sana'ar dogaro da kai?
Yanzu kaman the same question da na ansa kike ƙara tambaya na. Misali, yau idan mun samu electricity, za ki samu mai aski zai yi aski cikin sauƙi, wanda ke da ɗan shago ƙarami a gaban gidansu zai buɗe shagon askin shi ya yi aski, mai shagon ɗinki zai zauna ya yi. Za ki samu cewa duk suna da abin da za su juya su yi, maimakon a ce sai sun tada inji suna ƙoƙarin ya biya musu buƙatunsu.
Na'am, yanzu dai za mu ta'allaka kenan idan aka inganta wutar lantarki, sannan ayyukan yi za su ƙara bunƙasa tsakanin matasa koko
Eh, wannan wutar lantarki da nake miki, insha Allah ba da jimawa ba zan zo ni nan zan tambaye ki ya wutar lantarki yake.
Ni ko zan rubuta date na ajiye.
Ki ajiye, saboda yana cikin abubuwan da muka sa a gaba. Idan kika duba, mai girma Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari a first tenure nashi cewa idan electricity bai zauna ba, kar a zaɓe shi. To in kina maganan wutan lantarki, abu ne mai girma, ba abu ne da zaki ɗaga kawai ki juya ki ajiye ya kama aiki ba. Abu ne da yana buƙatan kimiyya, yana buƙatan fasaha, yana buƙatan ƙwararru, wanda yake tun shigowan shi kuma ya yi ta engaging masana a kan shi, suna ta ƙoƙarin yadda za a yi a fidda tsari. Yanzu mun fitar da tsarurrukan yadda za a yi a samar da electricity. Shi yasa kika ga ba tare da ɓata lokaci ba ya yi releasing kuɗi wanda ya kamata a yi wayannan ayyukan da shi. Kuma na tabbatar miki insha Allah in dai wuta zai sa yana cikin abin da ya sa za a zaɓi mai girma shugaban ƙasa, insha Allah kafin zaɓe za ki ga abubuwa sun canja, kuma insha Allah za mu samu biyan buƙata.
To Allah ya datar da mu ya biya mana buƙatan namu.
Amin.
Har ila yau idan muka dawo ɓangaren matasanmu a siyasa, duba da cewa kai ma matashi ne har ila yau, ina so ka yi musu kira na musamman da kuma shawarwari na jan hankali wajen ganin an gudu tare an tsira tare.
'Yan uwana matasa, shawara na na farko shine you have to be ready to be dirty. If you think you cannot be dirty, sorry, na juya turanci ko? If you think you cannot be dirty because you are important, then it's up to you. You have to be dirty in a sense that, sorry, bari koma yarenmu.
Ya kamata.
Ya kamata, in na ce dirty ba ina nufin shiga kwata ka je ka fara abin nan ba. Dirty shine ka miƙe ka ce ma kanka, yau ni na tashi ina nima ne. Kuskuren da matasa da yawa ke yi shine suna haɗa jin daɗi da nima, ba su taɓa haɗuwa ba a rayuwa. Idan kai mai nima ne, kana ƙoƙarin nima ne, ya kamata ka tsaya a matsayin mai nima wanda yake kullum zaka dinga duba. Misali, yau in kika ɗauke ni kika kai ni kasuwa wanda babu kowa a garin, ban da ko sisi, ban da komai, za ki samu cewa idan daga dako zan fara, in ₦20 nake samu, kullum zai zama cewa ₦10 yana ajiye. ₦10 na ajiye, ba ina tara shi dan in yi arziki ba tukunna, ko kuma ba ina tara shi don wannan ajiyan ya zama shine zai zama arzikin da zai girma ba. Zai zama ina tara shi ya zama cewa okay, idan gobe kayan shoemaker zan saya, in fara shoemaker da kaina, daga dako zan fara. Ran da ka samu shoemaker ka fara samun 1,000 maimakon ₦20, ba za ka sake jiki ka ɗauka cewa a'a, rayuwa ta yi ba ta fara ba. Kuma idan 1,000 ka fara samu, 500 zai ajiyu, ba dan 500 ya zama arzikinka ba, ba dan ya maka arziki ba, dan ka yi ƙoƙarin barin shoe shiner ko mai gyaran ƙumba zuwa mataki na gaba, ko ɗinki ko kafinta ko wani abu. Idan ka samu kafinta ya zama cewa a rana ɗaya kana samun 3,000, 4,000, A maimakon 500 ko 1,000 da kake samu, abin da kake expecting shine zaka iya tsara ma kanka ka ce, to ni na samun 3,000 yanzu, idan na raba school fees na university, misali, say for example 100,000 ne, in kika raba shi, that means zaki ga a wata misali kina da 3,000 ne. That means zaki iya a kwana ɗaya, misali, let's say kina da a wata kina da 3,000, so zaki tsara shi in a sense that wannan abin da kike samu, 3,000 da kike samu, kullum 1,000 yana tafiya na maganan ƙoƙarin makaranta ne. Ran da ka shiga makaranta, kar ka ɗauka cewa a'a, na shiga makaranta ni kawai barin gama makaranta in samu aiki in fara yi. While kana makaranta, abin da kake karantawa ko ake koya maka a makaranta, za ka fara tattalin kana lokacin da kake free ka zo ka yi aikin, kuma kana ƙoƙarin practicing wannan abin da ake koya maka a makaranta. Idan fashion designing ne, ya zama cewa okay, while kana makaranta, tun daga makaranta kana da keken ɗinkinka a ɗakinka, in ɗanka gefen katifanka ne ka ajiye, kuma kana yi yana kawo maka kuɗi, kuma kana ƙara practicing, kana ɗora abin da ake koya maka. To shine zaki ga ɗalibi zai kai wata rana zai tambayi malami abin da malamin zai ɗauke shi lokaci ko sai ya je ya binciko kafin ya yi. Amma in ka zauna kana jiran yau idan sai lallai in gama university a bani aiki, yanzu ki kira min ƙasa ɗaya a duniya da ba ta da issue na unemployment.
Gaskiya babu ita.
So in dai babu, that means general problem ne. Ba za ki kama mai girma shugaban ƙasa akan a'a, yau wannan bai da aiki ko don wannan bai da aiki. Suna iya ƙoƙarin su. In kin duba maganan police, soja da sauransu, duk ana ƙara faɗaɗa shi, ana ɗiban matasa ana sa su, ana nema musu abin yi. Amma while kana in karatu kake yi, ka yi abin da kake koya, ka dinga practicing nashi a waya. Akwai wanda zaki ga course ɗin da yake karantawa daban, dream nashi ma na rayuwa daban, abubuwan
Haka mafi akasari ake tafiya a Najeriya.
da yawa Zaki samu, zaki ga shine zaki waye gari ki ga mutumin da ya karanta agric da ya kamata ya je mana gona, sai ki gan shi kuma haɗa shi da Banki yana aiki.
Yanzu su suka fi yawa. banki.
Kin ga akwai problem tun daga nan. So duk irin wa'annan abubuwan, me kake karantawa a makaranta, dinga practicing nashi, kuma tun daga makarantan, kana makarantan, ya zama yana fitar maka da wani abu, kana samun kuɗi. That means ka ɗauki ma hanya mai tafiya kenan. Idan agric kake karantawa, duk yadda za a yi, je ka nema inda gona yake, kana shukan kuma ya dinga biyan ka, kana gani. In kiwo ne, duka ga su nan da yawa, abubuwa da yawa.
Haka ne.
Da zamani yanzu ba sai ka je ka koye ma wani abun ba, kana kwance a gidanka za ka ɗauka waya ka buɗe ka duba ka ga yadda ake yin kaza ko wani abu kaza, ka haɗa kuma zai kawo maka kuɗi.
Da wayanka. Haka ne.
Amma in ka zauna ka ce kana jiran sai an ba kowa aiki, ko a America babu.
In ka zauna jira zaka ga jira.
Zaka ga jira.
kenan. Gara ka tashi. To da fatan matasa kun ji kiran da Honorable ya muku, za ku ɗauka kana ku yi amfani da shi wajen ganin goben ku ta yi kyau yadda kuke mafarki da buri. Ta kusan ganin lokaci na hararen mu, Honorable, daga ƙarshe a ajiye jam'iyyar APC a gefe. Yanzu muna magana da ɗan ƙasa ne, Honorable ɗan ƙasar Najeriya.
A ɗora ta.
Duba da cewa zaɓe da ke gabatowa na shekarar 2027 cike yake da ƙalubale da yawa. A naka mahangar, ya kake ganin zaɓen zai kasance?
Eh, in kika ce ƙalubale, ƙalubale wani iri?
Ƙalubale da dama idan muka yi la'akari da dambarwar siyasa da ake ta fama da shi, bari mu buga misali da jam'iyyarka, inda wasu ɓangare ke ganin irin kuna ƙwato mutane da ƙarfin cin tuwo suna shigowa jam'iyyarku, a wasu jam'iyyun kuma faɗa na shugabancin, rikicin cikin gida, wasu jam'iyyun kuma babu haɗin kai, wasu jam'iyyu kuma babu tsarin mulki a cikin nasu, dambarwa dai kala-kala, inda masana da dama suke hasashen cewa siyasar da za ta zo za ta fi kowace shekara ko kowace siyasa zafi.
Eh, masana kika ce, ban ce sun yi ƙarya ba, amma ina tabbatar miki zaɓen 2027 zai zo zai wuce kuma kamar ba a yi ba, lafiya lau. Za mu zo mu rantsar da mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu insha Allahu. Ɗaya kenan.
Ko Me yasa ka ce hakan?
Saboda kamar yadda na gaya miki, mu kullum muna bin mutane ne inda yake suke daga grassroots ko a wani level, muna nuna musu cewa ga ƙoƙarin da muke yi, ga abubuwan da muke yi, ga kuma dalilin da ya sa ya kamata ka zo ka shige mu abin da muke yi, ka shiga tafiyan mu. Idan abin da muke yi bai tafiya da abin da yake faɗa, mutane ba za su zo ba. Kiran da muke ma mutane, muna nuna musu ga dalili ne, ga abubuwan da ya sa ba ma sa igiya mu ɗaura kowa mu ce lallai lallai sai ka zo cikin jam'iyyar APC. Amma muka baka dalili, muka baka reason, idan shi wancan ya zo daga fatin shi ya ce maka kaza kuma baka gamsu baka bi mu, bana tunanin akwai wani laifi a ciki.
To ko me bambanta naku shugaban da sauran shugabanni da kake ganin irin shi ya fi cancanta?
Shugaban, kamar yadda na gaya miki, abu ɗaya in na fara lissafa miki abubuwan da ya bambanta shugabanmu da wasu shugabannin.
Yanzu na ba da daman biyar da ni da masu kallo muna sauraron ka.
Yanzu idan kika duba maganan wuta da na ce miki, wanda muke sa ran sha Allahu ba nan da jimawa ba za mu samu inganci sosai a wuta.
Zai inganta.
Idan kika sa duba youth empowerment na ƙungiyoyi da muka fito saboda mu isar da sako wajen matasa su taso su miƙe su shige su ga me muke yi, za ki ga kamar su City Boy da sauransu, akwai abubuwa, kungiyoyi da yawa wasu ma ba su riga sun fito ba ma. Za ki samu kuma idan ya zo akwai tsare-tsare wa'inda already suna ƙasa muna fitowa da su yanzu haka. In sun fito zan dawo zan kuma gaya miki ga abin da muke yi, ga tsarin da muke, za ki gani.
Na'am. Na'am. To Honorable, mun ji guda biyu, na uku.
Na za ki duba wannan gwamnati namu mai albarka ne kaɗai yau ke iya ba student loan. Ita ne idan ya zo maganan farnin ilimi ba ma wasa da shi ko kaɗan. Misali, ita ce gwamnati da za ki kalla a shekara 4 ko shekara 3 da muka yi, za ki ga ASUU ba su je strike a wannan gwamnatin ba, kuma alhamdulillah ba za su je ba insha Allah har mu gama shekara 8. Idan kika duba jam'iyyarmu na APC, ita ne jam'iyya wanda yake a tarihin Najeriya gaba ɗaya take tafiya da matasa, take ƙoƙarin tada matasa su shiga cikin siyasa su kuma kawo nasu gudumawa. In kika ɗauka misali Minister of Youth, za ki samu cewa matashi ne wanda yake kin ga da yake akwai abin da a jikin shi, za ki ga yana ƙoƙari kuma abubuwa na tafiya yadda suka kamata a ƙarƙashin shi.
Na'am. Shin Honorable Ahmad yana da niyya ko ra'ayin tsayawa takarar siyasa?
Eh, kin san ni mai jama'a ne, kuma ina son jama'a na, kuma ina tare da jama'a na ko da yaushe. Idan yau jama'a na suka zauna suka ga ya dace in nemi wani abu yau ko gobe ko wani rana, insha Allah zan miƙe kuma zan ansa kiransu. Insha Allah za mu je kuma na san za mu ci insha Allah.
To yanzu a ce Honorable ya samu dama, mene ɗaya wanda yake zuciyanka wanda kake tunani shi zaka fara mai da hankali a kai?
Ya danganci inda kika ije, inda
A'a, dole kowane ɗan adam, musamman ɗan siyasa, zaka ga yana da ƙudurori, amma akwai wanda yake gaba-gaba, wanda ya fi ci mishi tuwo a ƙwarya, wanda idan ya samu dama na damawa zai iya bakin ƙoƙarin shi.
Ni in na samu dama yanzu, inda hankali na zai fi tafiya da zan mai da hankali, as I said earlier, I'm an entrepreneur. I will focus on building industries and so that the youth will be, we have something doing and they will leave the street and komai zai tafi yadda ya kamata.
Idan na fahimce ka, za ka bunƙasa irin gefen kamfanoni saboda matasa su samu aikin dogaro da kai.
Dogaro da kai, na'am.
Na'am, saboda shine abin da ya fi ci maka tuwo a ƙwarya, yadda matasa suke yawo suke shiga ta'addanci da wasu abubuwa saboda rashin aikin yi.
Wannan abin da na gaya miki shine insecurity da muke fama da shi. Saboda I could recall wani lokaci a Kano, ina Kano, ina zama a Kano lokacin, akwai gwamnan da aka yi da ya yi ƙoƙari maganan matasa, wanda yake in kin kalla wuri kamar irin Sabon Gari, za ki samu ba su da wani aikin yi sai shan ƙwaya da sauransu da wasu abubuwa. Amma as God will have it, ya yi iya ƙoƙarin shi, ya kawo abubuwa kamar irin su KAROTA da sauransu, abubuwa da zai zama cewa an fitar da su daga wannan ƙarnin, an zo an sa su suna da abin da suke ɗan ƙoƙarin juya, wanda yake zaki ga yanzu duk gaba ɗaya, ba Kano ba ma, Arewa gaba ɗaya ana kuma ƙoƙarin hakan insha Allah.
To Allah ya ida nufi. Daga ƙarshe, wani kira kake da shi ga al'umma, ko in ce masu kallon mu baki ɗaya?
Kirana ga al'umma da al'umman Najeriya gaba ɗaya shine ku zo ku taya mu tafiya a jam'iyyar APC, wanda yake insha Allahu duk wasu abu, duk wani ɗan adam ba a rasa shi da kurakurai. Duk wani kurakuran da kuka gan mu muna yi a jam'iyyarmu mai albarka APC, idan kun zo kuka shige mu, kuka nuna mana ga matsalolin, ga abubuwan da ya kamata mu gyara, za mu gyara, kuma insha Allahu za mu tafi tare, kowa zai mori demokradiyya.
Zai shaƙi Romon demokradiyya.
Na'am.
To, muna godiya, Honorable, da fatan wani lokaci idan muka sake gayyato ka za ka zo cikin shirin.
Insha Allah.
To, muna godiya sosai.
Thank you.
Madalla masu kallo da sauraron mu, kun dai ji yadda shirin ta kaya, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Honorable Ahmad, inda ya mana fashin baki raga-raga, ya faffasa mana su har da fashin fari. Ya rage ga na saura gare ku masu kallo da sauraro ku sanya kalaman shi a cikin mahanga na basira da kuma hangen nesa, kana ku yi wa kanku zaɓin da ya kamata. Yanzu kuma sai dai in ce a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na Dandalin Siyasa, sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da na jagoranci shirin tare da babban baƙonmu
Honorable Ahmad Muhammad Shafi'u.
Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro, sai wani makon idan mai duka ya kai mu. Bisalam.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.